على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda bisa ni'imansa da falalarsa ya azurta mu da ganin wannan rana da wannan lokaci a wannan wuri mafi darajar wurare a bayan ƙasa, wato ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, inda muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai girma, Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan Shehu Malami Wahid bin Abdulsalam Bali, Allah shi rahamshe shi kuma Allah ya saka masa da alkhairi. A karatun da ya gabata, malam ya kawo mana babin da ke magana akan falalan salloli guda biyar da muke yi. Waɗannan salloli da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana su, to kuma suna da falaloli. Bayan ka sauke wajibcin da aka ɗora maka, akwai kuma wani ƙarin garaɓasa na falala da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar ma mai yin waɗannan salloli ɗin. Kuma malam ya kawo mana falaloli masu yawan gaske, wanda mun ji cewa shi kiyaye waɗannan salloli yana sa mutum ya shiga aljanna. Suna da shiga hanyoyin da ke kai mutum aljanna idan mutum ya zama yana kula da sallah a kowane lokaci. Sannan falala na biyu, malam ya ce mana kuma yin sallolin nan suna wanke ma mutum zunuban da yake aikatawa. Falala ta uku, malam ya gaya mana cewa wannan salloli da muke yi su ne ayyukan da suka fi kowane aiki daraja a duniya. Sannan na huɗu, ya ce mana wannan salloli da muke yi suna kankare zunubai kuma suna ɗaukaka darajar mai yin su. Duk lokacin da kake kula da sallah, ana zubar da zunubin ka kuma ana ƙara ɗaukaka maka daraja a nan duniya da kuma lahira. Na biyar, malam ya ce mana waɗannan salloli suna kankare zunuban da aka yi a tsakaninsu, tsakanin asubahi zuwa azuhur, tsakanin azuhur zuwa la'asar, tsakanin la'asar zuwa magariba, tsakanin magariba da isha'i, duk za a saka ma mutum da zunubansa. Allah ya sa muna da rabo. Na shida, malam ya ce mana sallan subahi takan sa mutum ya zama cikin kariyar Ubangiji. Ita kanta sallan asuba kawai ita ma tana da nata falala ɗin. Na bakwai, malam ya ce mana sallan subahi, mala'iku da suka yi aiki da daddare da wanda suka yi aiki na rana suna halartar wannan sallan asubahi da na la'asar. Duk malam ya kawo mana hadisan da suka yi bayani akan waɗannan abubuwa. Sannan na bakwai, na takwas, malam ya ce ita wannan sallah da muke tana haskaka mana hanya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Tana ƙara kusanta mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a nan ne muka tsaya a makon da ya gabata. Insha Allah kuma yau za mu tashi. To malam ya ce mana falala na tara, ar-ruku'u wa sujudu yahuddanil khataya. Yin ruku'u da sujada a cikin sallah su ma suna kankare ma mutum zunubansa. Bayan ita kanta sallar, to su kuma ruku'u da sujada suna da nasu na musamman, wanda duk wanda ke yin sallah, in Allah ya yarda, ruku'un da yake yi da sujadan da yake a cikin sallarsa suna kankare masa wato kurakuransa. Dalili kuma shine malam ya kawo wannan hadisi, ya ce rawa Ibn Hibban wa sahahu al-Albani an Jubair bin Nufair anna Abdullah bin Umar ra'a fatan wa huwa yusalli qad atala salatahu wa adnaba fiha. فقال: من يعرف هذا؟ فقال رجل: أنا. فقال عبد الله: لو كنت أعرفه لأمرته أن يطيل الركوع والسجود، فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن العبد إذا قام يصلي أتي بذنوبه كلها Wudi'at ala ra'sihi wa atiqihi wa kullama raka'a aw sajada tasaqatat min. To wannan hadisi da Ibn Hibban ya rawaito shi, kuma Albani ya inganta hadisin, an samo shi daga Jubairu bin Nufair cewa Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da shi, ya ga wani saurayi yana sallah a masallaci. Shi wannan saurayin da yake sallah kar a ɗara salatuhu wa annaba biya, ya tsawaita tsayuwansa a cikin sallah da ya yi doguwan sallah, ya daɗe yana karatu a tsaye, ya karanta doguwan sura yana kallon shi. Shi kenan sai shi Sayyidina Abdullahi dan Umar din sai ya tambaye mutanen da ke masallacin, ya ce musu: "Man ya arifu haza? Wane wane ya san wannan saurayi ƙoƙarin tsawaita wannan sallah haka?" Faƙar rajulun ana, sai wani mutum a cikinsu wanda suke tare da shi din sai ce: "Ni na san shi." Ya ga mashi Sayyidina Abdullahi dan Umar, ya ce mishi: "Na san shi." Faƙala Abdullah, sai Sayyidina Abdullahi ya ce: "Law kuntu a'rifuhu la amartuhu an yu'ila ruku'a wa sujuda." Yace da a ce na san shi, da na umarce shi da ya tsawaita ruku'in shi da sujadarsa. Kun ga wannan yana nuna mana cewa a cikin sallan yana yin dogon tsayuwa, amma baya dogon ruku'u, baya dogon sujada. Yace: "Fa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu," lalle ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: "Innal abda idza qama yusalli," shi bawa duk lokacin da ya tashi ya kama yin sallah, utiya bi zunubihi kullaha, da zarar ka kabar sallah kawai za ta turo zunubin ka a zo maka da kayanka. Idan aka zo da su, fa wudi'at ala ra'sihi wa atiqihi, sai a ɗora mutum a kai shi da kafadinsa. Duk zunubin da kai sai a ɗauko su ko a ɗora mutum a kai da kafaɗa. Kun ji wani hikima ta Ubangiji? Lokacin da ka zo za ka bauta mashi, kuma lokacin za a tattaro zunuban a ɗora ma, kana ji kana gani. Ya ce to fa kullama raka'a aw sajada tasaqata minhu. Saboda haka idan aka ɗora mashi, yanzu aka ɗora maka kaya a kai, kana yin haka, me zai faru? Zai wa shi kenan, zai sun wato ko rabu da su ke. Lokacin da kai sujada, shi ma da ka kai da kanka ɗin nan, da wanda suke kafaɗan da wanda suke kan sai su watsa. Shi kenan, an tsarkake ka, sai ka gama sallan ka kawai baka da wani zunubi. Kun ga wani yima ce wannan ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kun ga sallan da muke ba aikin banza muke yi ba, muna taimakon kanmu ne. To yasa ba burga kai sallah kwaf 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 yar faki ka tafi. A'a, kaga da zarar ka yi rukun nan ka dago, kila ba sai maka kaɗiya ba, ka dan ka kati yauwa, ka bar sauran. Amma ka tsawaita rukun kana so kada ya ke, ka tsawaita sujada, to gwargwadon tsaye daɗewanka, gwargwadon zubewan wato zunuban mutum. Allah ya sa mu dace. To kun ga wannan yana hadisin yana kwadaitar da mu tsawaita ruku'u da sujada kamar yadda muke tsawaita tsayuwa a cikin wato sallolinmu. Kuma wannan hadisin yana nan cewa duk inda ka ga mutum ya yi abu wanda yake buƙatar a gyara, to ka gyara masa. Mun ga Sayyidina Abdullahi ya gan shi wannan saurayi ne yana sallah, amma bai shiru ba, kamar yadda kun ga yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya gama siyo salatu ɗin nan yana sallah, ya ce mishi: "Ka koma ka sake sallan ka, bata yi ba." Ya je ya sake, ya sake din. To kun ga shi ma Sayyidina Abdullahi shi ne ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga abin da zai sa amfani shi wannan saurayi. Wato yadda ke dogon tsaye wannan, to ya kamata ma a ce ya tsawaita ruku'unsa, ya tsawaita sujudansa a cikin sallah domin ya samu wancan falala na zubarewan wato zunubi. Allah ya sa muna da rabo. To a ƙarƙashin wannan ne rawa muslimun an Amr bin Sa'id bin Ra'as qala kuntu inda Uthmana fada'a bi dahurin فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة ويحسن وضوءها.
Wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kafaratan lima qablaha min az-zunubi ma lam yu'ti kabiratan wa zalika dahara kullahu. To shi kuma wannan hadisin shi ma Imam Muslim, Allah shi ƙara da shi, ya rawaito shi an Amr bin Sa'id bin al-As, daga Sayyidina Amr dan Sa'id dan al-As, Allah shi ƙara yarda da su. Kala ya ce kuntu inda Usmana, na kasance tare da Sayyidina Usman, Allah shi ƙara yarda da shi. Fada abi da hurin, sai ya sa a kawo mashi abun alola. Faƙala, sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qul, shi Sayyidina Usman kenan, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktuba, babu wani mutum musulmi wanda sallan farilla daga cikin salloli za ta riske shi, wa yuhsinu wudu'aha, wani uzuri a wani, wa yuhsinu wudu'aha wa khushu'aha, ya kyautata alolan da kuma khushu'in sallah din, wa ruku'aha, da ruku'unta, shine mahallin shahidin, illa kanan kafaratan lima qablaha, face sai wannan sallan ta zamo kafaran abin da ya gabace ta, sai ta zama ta kankare masa zunuban da ya gabata, duk zunuban mina zunubi da zunuban da aka yi kafin ita. Malami uti kabirata, matukan dai mutum bai aikata manyan zunubi ba, amma duk yan ƙanana ƙananan nan, makon da ya gabata mun kawo misalan manyan zunubai, to matukan ya nisanci waɗancan, to duk yan ƙanana ƙanana in Allah ya so za a kankare mishi. Wa zalika dahara kullahu, wannan kuma kowane lokaci ne, ba ce wani dan wani lokaci ba. Duk lokacin da mutum ya kyautata alwala, ya kyautata rukushu'in sa da ruku'in shi a cikin sallah, to ko da da yaushe ne, ko shekara nawa ne zai yi na wannan, haka kuma za a dinga zubar da zunuban da ya kafin wannan sallah ɗin. Sai falala ta 10, malai ce na fursatun liman galabatu nafsuhu fa aznaba. Wannan sallar da muke yi tana zama dama ce ga wanda zuciyar shi ta rinjaye shi ya je ya saba ma Allah subhanahu wata'ala. Inna nafsa la'amaratun bisu'i, ita zuciya takan umarci mutum ya je aikata wani mummunan aiki, kai baka ma sani ba. To ita sallah tana ba da mutum dama ya samu gafaran wancan zunubi da zuciyarsa ta sa shi je aikata. Saboda wannan hadisi ya ce fi sahihaini an ibn Mas'ud an rasul anna rajulan asaba min imra'atin qublatan fa ata an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa akhbarahu fa anzala Allahu azza wa jalla aqimi salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Fa qala ar-rajul ya rasul Allah ali hadha? Qala li jami'i ummati kullihim. To wannan hadisi ya ingantacce ne, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. An ibn Mas'ud, an samu shi daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara yadda da su, anna rajulan asaba min imra'atin qiblatan, wani mutum da ya je ya sumbanci matan da ba tasa ba, ba muharramansa ba, bai halasta ya sumbance ta ba, sai ya je ya sumbance ta. Ba a tan nabi sallallahu alaihi wasallama, da ya sumbance ta sai abin kuma ya dame shi. Kuma shi bai saba saban ba, amma da yayi kuma sai abin ya dame shi, zuciyar shi ne ta rinjaye shi, ta sa shi ya sumbance ta. Kawai sai da kanshi ya je kai kanshi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai bari ma wani ya kai karan shi ba. Sai ya je fa aka barahu, ya bashi labarin, kaji kaji ya Rasulullah, ga fa abin da na aikata. Nan take kawai fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya sauka da aya, ya ce aqimi salata tarafayin nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Kawai sai aka umarce shi aka ce ka tsaye da sallah a farkon yini da ƙarshen sa da kuma wani yanki na dare, domin kyawawan ayyuka suna shafe miyagu. Kawai kun ga shi kenan, sai aka ba shi formula ga abin da zai yi. Yau je kai sallah kawai, in kai sallah Wancan zuciyar naka da ta rinjaye ka je ka saba ma Allah, to ga abin da za ka yi a kankare maka zunubinsa. Ai fa mutumin nan ya ji daɗi. Fa qala rajul, sai ya ce, ya Rasulullah, aliya haza, yanzu ni aka saukar ma wannan, saboda ni aka saukar da wannan aya? Ya ji daɗi. Qala li jami'i ummati kulli, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba kai kadai ba ne, duk al'umma na ma wannan aya za ta yi masa amfani. So daga ba kai kadai ba, duk wani wanda zuciyar shi ta rinjaye shi ya je saba ma Allah, yayi alwala, ya sallah, ya istighfari, insha Allah Allah zai yafe masa. Duk al'umman ne gaba ɗaya aka yi musu wannan ni'ima din, wannan baiwa din. Kun ga ashe sallah tana da muhimmancin gaske. To tana maganin zunubi. Kamar dai ji, wato za ku ga kama babin duk akasari kowane hadisi da kowane falala yana da alaka da zunubi, saboda zunubi ne yake kai mutum wuta, zunubi yake hana mutum shiga aljanna. To kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda yake, saboda an ba mu hanyoyin da yawa na shiga aljanna wanda kuma ba za mu shiga wutan ba. To duk shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta kwadaitar da mu, yake ta kwadaitar da mu, yake ta kwadaitar da mu, domin mu ya zamana dukan mu mun samu rahaman Allah subhanahu wata'ala. Allah ya samu dace. Sai falala ta 11, mala ya ce muna fadalu salatil asr, falalan sallar la'asar ita kanta tana da nata matsayi na daban. Rawa Muslimun an Abi Basarat al-Ghifari qala sallallahu salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-asr bil mukhammas فقال إن هذه الصلاة فرضت على من كان قبلكم فضيعوها ومن حافظ عليها كان له أجره مرتين ولا صلاة بعدها حتى يطلع الشاهد والشاهد النجم. Imam Muslim ya ruwaito wani hadisi daga Abi Basrat al-Ghifari, Allah shi ƙara yarda da su. Kana ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-asr bil mukhammas. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana sallar la'asar a wani wuri da ake cewa shi Mukhammas. Da muka yi sallah din, faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jawabi a lokacin, yake mutane magana cewa inna hazihi salata uridat ala man kana qablakum. Kun ga wannan sallar da muka yi ɗin nan ta la'asar, to ita ne aka baiwa, aka bijiro ma wanda suka gabace ku, fa uwa, amma sai suka tozartar da ita, ba su damu da ita ba, suka yi mata rikon sa kai nan kashi. Sallar la'asar ka ga raka'a huɗu kuma yan gajejeru. Sai manzo Allah zai ce to man hafaza alaiha, ku yanzu al'umma ta, duk wanda ya kiyaye wannan sallar la'asar, ya kiyaye ta, ya riƙe ta kamkam, ya kula da ita, kana lahu ajruhu marratayn, to shi zai samu ladan ta guda biyu. Su wancan da suka tozarta ta ladan ɗan ake ba su, amma mu duk wanda ya kiyaye sallar la'asar za a yi mashi dobulin ne, za a ninka maka. Daga kullum la'asar ɗin da muke yi ana ba mu ladan sallah biyu ne. In ka kwana 10 kana la'asar, kana da ladan kwana 20. In ka shekara 10 kana kula da la'asar, kana da ladan shekara 20. Haka haka. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zai ce wala salata ba'da. Kuma sannan gashi kuma ita in kai ta kuma ba wani sallah da zaka kare na nafila bayan ta. Kun ga ko da in kana kwaɗayin kai mai ƙoƙarin nafila ne, to sai aka hana kai nafila bayan la'asar, ai makaruhi ne ko? To tunda an hana ka nafilan, to ga abin kuma bai tafi a banza ba, ita sallan za a ninka maka. Allah kaɗai san ladan da aka baka al'asar ɗinka, tunda ita farilla ce, to aka ce za a ninka maka. Saboda haka ita ba a yin wata sallah nafila bayan ta a ta yi ɗaula a shahidu, har sai mai shaida ya huɗu. Shi ne abin da ake nufi da shaida shi ne annajamu, sai taurari ya fita. Wato sai bayan mangariba kenan sannan ake yin sallar nan. In kai sallar asar ba za ka sake wata nafila ba sai bayan magariba, sai taurari sun bayyana. Warawa Ahmad bi sanadin sahihin an Abdullahi bin Amr an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu zakara salata yawman فقال من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة من النار يوم القيامة, ومن لم يحافظ عليها لم تكن له نورا ولا نجاة ولا برهانا, وكان يوم القيامة Ma'a Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa Ubay bin Khalaf. To wannan shi ma dai yana cikin falalan sallar la'asar din ne. Shi kuma Imam Ahmad ne ya ruwaito shi da isnadin shi ingantacce. An Abdullahi bin Amr, an samo shi daga Abdullahi dan Amr, Allah shi kara yarda da su dukansu. Ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Abdullahi ya samo shi daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, annahu zakara salata yawman, wata rana ya faɗi wata sallah, shi annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce kun ga wannan sallan, man hafaza alaiha, duk wanda ya kiyaye ta, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan minan nar yawmal qiyamati. To za ta zama haske a gare shi, za ta zama hujja a gare shi, za ta zama garkuwa a gare shi, za ta zama tsira a gare shi daga wuta ranar tashin alkiyama, ba za ta bashe shiga wuta ba. Wa man lam yuhafiz alaiha, wanda ko duk bai kula da ita ba, bai kiyaye ta ba, lam takun lahu nuran, ba za ta zama haske a gare shi ba, wala najatan, ba kuma za ta zama tsira a gare shi ba, wala burhanan, ba za ta zama hujja a gare shi ba. Wa kana yawmal qiyamati ma'a Qaruna, kuma a ranar tashin alkiyama duk wanda bai kula da sallar la'asar za ta tashe shi tare da Qaruna, cikin mutanen Qaruna, wa Fir'auna, ba shi kaɗai ba da Fir'auna, wa Hamana ma, da ma Hamana ma, kai wa Ubayy bin Khalaf ma, duk za ta tashe su tare. To kaga a tawagan za ta tashe mutum, kai ka san makoman shi kawai. Da inda ka tashi ranar tashin alkiyama kawai ga kaga ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba annabawan Allah, ba waliyan Allah, ba mutanen kirki, ga manya-manyan waɗannan kafirai din. Kaga su Karuna da Fir'auna da Hamana da zamanin su da wanda suka yi butulci. Shi Karuna kaga shi ya roƙa a bashi dukiya, aka ce a karfa ta zo ta zama, aka bashi. Ya zo ya ce ai wai dabaran shi ne ta sa aka bashi, aka halakar da shi. Ana cewa ma duk duwatsun duniya da muke gani ma dukiyar shi ne. Ce makullan kawai yanzu aka ce za a ɗauko makullan taskokin shi kawai, za ga manya-manyan jirage ne za a iya loda musu. Amma ya butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya narkaɗa dukiyarsa. Shi kuma Fir'auna kun ga saboda tsaban kafirci ma shi shine babban Allah. Shi allolin ma shi babba ne, kuma shi ne ya sa ma a mashi tsani wai ya haɗu ya je ya faɗa da Allah Musa. Saboda tsaban kafirci to a an tashi ka da irin waɗannan mutane. Ganin irin su Hamana wanda su ko suna alfahari da ilimi, girman kai sa suka kafirce. Da shi Ubayy bin Khalaf shi zamanin manzon Allah ne, shi ban makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya. Ba wanda ya tsana irin annabi sallallahu alaihi wasallam, babban makiyin ne. To a san tashe ka da su kawai ta kan sallar la'asar baka kula da ita. To kun ga duka waɗannan salloli suna da muhimmancin gaske, mu kula da su domin waɗannan faloli da aka ba mu. Kullum muna faɗi duka waɗannan hadisai ba tatsuniyoyi ba ne, kuma su sahabban nan abinda annabi ke gaya masu sallallahu alaihi wasallam shi suke aiki da shi suka zama abin da suka zama. Mu ma ba za mu iya zama irin su, idan ba mu zama irin su ba to za mu iya koyi da su. Yawa wata shabbahu ilam takunu islam, idan ba za ku iya zama kamar su to ku kwaikwaye su. To za mu iya kwaikwayo duk sai mu zama mutanen kirki, mu zama mutanen Allah, mu samu rahman Allah, mu tsira daga azaban Allah a duniya da lahira. Yanzu kullum ake so in dai ka ɗan ji abu ko ɗan yaya ne kawai ɗarab ka manne mishi ka ɗabbaka shi har ya zama maka jiki, shikenan Allah ya sa mu dace. To wannan shine ƙarshen wannan babi na falalan salloli da malam ya kawo mana. Insha Allah sai babi na gaba ya ce falalun salati fi awwali waqtiha, sai kuma falalan yin sallah a farkon lokacinta. Yawa shi ma yin sallah kada ka yi jinkiri, idan da zarar lokaci ya yi a maza a gabatar da sallah, idan ba sa abin da zai biyo baya ba. An kai jinkiri kila ajalin ya kusa, sai kawai ka ga an zo an ɗauke mutum, sai zama to lokacin ya shiga baka yi ba, ka mutu da bashin ta kenan. Da a ce ko kafin lokacin ta ne ka mutu shikenan ba za a kama ka da laifi ba.
To malam ya ce mana na farko, as-salatu fi awwali waqtiha min afdalil a'mali. Yin sallah a farkon lokacinta yana cikin ayyukan da su kowane aiki daraja. Fi sahihaini an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ayyul a'mali afdal, qala as-salatu liwaqtiha wa birrul walidayn thumma al-jihad fi sabilillah. To shi ma wannan hadisin a cikin Sahihu Bukhari da Muslim, Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara yarda da shi, ya ruwaito su. Anna rajulan sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali afdal, shin wani aiki ne yafi kowane aiki fifiko, ya fi shi lada, ya fi shi daraja? Qala as-salatu liwaqtiha. Sai manzo Allah ya yin sallah a lokacinta ya fi kowane aiki daraja. Yau da zarar lokacin sallah ya yi, kada ka bari lokacinta ya wuce baka yi ba. Wa birrul walidai, sannan sai ma iyaye biyayya, bin iyaye, daga sallah sai iyaye. Summal jihadi fi sabilillah, sannan kuma sai maganar jihadi saboda Allah. Waɗannan ayyuka su ne suka fi kowane ayyuka daraja a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga nan su sahabbai kullum burin su dama lahira. Kun ga shi wannan mutumin da ya zo bai ce ya za in samu kuɗi ba, bai ce wani sana'a ne ya fi kowanne ci ba, ko wata jam'iyya ya kamata in shiga ba misali. A'a, shi ya ce ne wani aiki ya fi. Aka kuma aka yi mashi ga aikin da ya fi bin sallah. Daga sallah sai bin iyaye, sannan sai jihadi. Sai na biyu, as-salatu ala waqtiha min ahabbil a'mali ila Allah. Kuma yin sallah a cikin lokacinta yana cikin ayyukan da Allah ya fi so. Yawa abinda a ce mutum ya fi so kai mishi kaza, to haka shi ma Allah akwai abubuwan da ya fi so bayi su yi masa. To sallah tana da cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya fi so ya ga bayinsa suna aikata. Fi sahihaini an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ayyul a'mali afdal, qala as-salatu liwaqtiha wa birrul walidaini thumma al-jihad fi sabilillah. To wannan hadisin an maimaita shi ne. Shi duk kuma ruwayan ɗaya ne, Ibn Mas'ud da shi ya rawaito cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani aiki ne ya fi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce yin sallah a lokacinta, sai yin biyayya ga iyaye, sannan kuma sai jihadi saboda Allah. To kun ga wannan dai ya kawo falala biyu ne, amma ya kawo hadisi guda ɗaya. A na farko yana nufin wato falalan ita kanta sallan a lokacinta. A wannan na biyun kuma yana kawo na yin sallah a farkon lokaci. Shine bambancin ma'anan. Wannan a lokaci, wannan kuma a farkon lokaci. Yau kada ka bari sallan ta kucce baka yi ta ba, kuma kada ka yi ta kuma kafin lokacinta. Yauwa, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wasu saboda kwaɗayin yi a farkon lokacin sukan yi kafin lokacin ba tare da tunani da soyawan yanayi ba. Lokaci yana jujjuyawa. Wani lokaci musamman sallar la'asar da isha'i mutane sun fi faɗawa haɗari a cikinsu. Za ga da yawa akan yi su lokacin su bai yi ba saboda gaggawa da ƙosa. To saboda haka ka yi sallah a farkon lokaci ko kuma a cikin lokacin ta shi yafi. Amma ka yi kuma kafin lokacin ta, to Allah shi kyauta, ka yi aikin baban giwa. Tunda ai Allah ya sani ya ce ga lokacin da yake so ka yi, kuma ya san uzurorinka, amma ya ce ka bar uzurorinka bari sai lokacin ya yi sannan ka yi. To saboda haka yin sallah a lokaci yana da matuƙar mahimmanci, kuma yana cikin falaloli na waɗannan salloli da muke yi. Sai falala ta uku, malam ya ce mana as-salatu ala waqtiha tuharrimuka ala nar. Ita yin sallah a lokacin ta yana haramta ma mutum shiga wuta. In dai baka so ka shiga wuta, to ka kiyaye sallah akan lokacinta. Ba sai ta wuce ba sannan ka zo ka ce za ka biya. A'a, ka kiyaye, ka kiyaye, za ka shiga wuta. Ba za ka shiga wuta ba ka kiyaye sallah a lokaci. Waje ne sallar isha'i a wani masallaci, ina kallon wani matashi lafiyayye. Wallahi ya zo ya kammala, sai na je karatu a asirce, ashe a zuhur yake. Yana gama na ga sake tada ya kama, ashe la'asar yake, ya sake tada ya kama, ya magana, sannan tada ya kama isha'i. Ina kasuwa kuma kawai ina neman kuɗi. Ba zai zawa ya sallah ba. Ya kuma can ya haɗa kawai, in ya gama ya samu abin da ya samu, sai ya zo sallolin sai haɗa ya maki shi. Kawai shi ke abin shi. Kun ga wannan kuskure ne babba. Kuma har ya gama ma ya kama na filoli kuma yi ban Allah. Wallahi ina kallon shi ne kai Allah bai yi. To gaban abin da kake kai sallah a lokacin nan shine muhimmi. Yanzu shi kun ga da Allah ka bar shi kafin ya shayi, me zai ce? Bai da hujja. Kun gani shi ne abin tsoro din, baka san a ina za ta zo ba, baka san a wani lokaci za ta zo ba, a wani hali za ta same ka. Ita mutuwa kawai takan zo ne la ta cikin illa bagata. To shi yasa yana da muhimmanci. Kuma gashi nan an ce tana haramta mu mutum wato shiga wuta. Shi ne ya kawo hadisin, ya ce rawa Ahmad bi sanadin hasanin an Hanzalatul Katib radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man hafaza ala salawatil khamsi ruku'uhunna wa sujuduhunna wa mawaqitihinna wa alima annahunna haqqun min indillahi dakhala aljannata aw qala wajabat lahu aljanna aw qala hurrima ala an-nar. To shi wannan hadisin Imam Ahmad ya samo shi da kyakkyawan isnadi daga Hanzala, wanda marubucin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taɓa zuwa ya kai ya ce na faɗa Hanzala din. To shine ya rawaito wannan hadisin, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man hafaza ala salawatil khamsi, duk wanda ya kula da sallolin nan guda biyar, ya kiyaye su, yana yin su kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ruku'uhunna wa sujuduhunna wa mawaqituhunna, yana kula da ruku'unsu da sujudansu da lokutansu da aka ce a yi su. Wa alima annahunna haqqun min indillahi, kuma sannan yana yi yana tare da sanin cewa wannan sallan fa da yake haƙƙi ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ne ya ɗora masa nauyin cewa lallai ya yi su. To in dai ya kula da su da kalar jannata, ya shiga aljanna kawai. Aw qala wajabat lahu aljanna, ko kuma a wani ruwaya cewa yi aljanna ta tabbata a gare shi. Yawwa. Aw qala hurrima ala nar, ko kuma a'a, wuta ta haramta a gare shi, wuta bata isa ta cin jikinsa. To kun ga dai ma'anar ɗaya ne ƙarshen lamarin da shi ɗan aljanna ne. Ko da ce ya shiga aljannan, ko aljanna ta wajaba a gare shi, ko kuma wuta ta haramta gare shi, to duka dai shi ne. To duk wanda bai so wuta ta ci naman jikinsa kuma yake so ya shiga aljanna,